Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ni'imomin da ya mana, muka ga Ramadana lafiya kuma muka kammala ibadu a cikin wannan wata lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma maimaita mana alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa kuma ‘yan uwa barka da Juma'a, sannan kuma barka da shiga sabon shekara na falaki. Kamar yadda muka ga taken bidiyon nan, bayani za mu yi akan yanayi da muka shiga yanzu na falaki. Kasancewar rana ta zagaye duka burjai kuma yanzu ta faɗa a gidan ɗaya, wato shine gidan Himlu, wanda malaman falaki suke ɗaukansa an shiga sabon shekara a lissafin falaƙiyya. To alhamdulillah, za mu ɗan yi tattauna akan abubuwa da suke faruwa a yanzu da kuma wasu abubuwa da ya kamata a kiyaye insha Allahu rabbi. To kafin mu shiga wannan karatu kai tsaye, insha Allahu rabbi ina da sanarwa guda biyu zuwa uku insha Allah. Na farko shine a kwanakin baya akwai aji da muka buɗe na koyon hai'a. To mun fara, wasu uzurori suka ɗan tsayar da mu. To insha Allahu rabbi za mu ci gaba da karatu a wannan gida insha Allahu rabbi. To kasancewar an ɗan kwana biyu ba a yi ba, za mu fara daga farko insha Allah, karatu akan falaki ta ɓangaren hai'a, wanda za ka san tafiyar taurari daga gida kaza zuwa kaza, wane hukunci yake ɗauka, shi kanshi tauraron me yake ɗauka, me baya ɗauka, idan yayi kaza me yake yin kaza da sauransu, yanda dai za ka iya ka fitar da bayanai kamar yanda yanzu muke so mu yi na shigar rana cikin burjin Himlu, kuma irin wannan lokaci na ranar Asabar da sauransu. To ga wanda yake da tsofaffin wanda suke ajin a baya, babu buƙatar ƙara biyan wani kuɗin. Wanda kuma suke so su shiga yanzu, kamar yadda rajista take a baya, ₦10,000. To wanda yake so haka zai biya, ga lambar WhatsApp a ƙasa, sai ya ɗauka ya yi magana, ₦10,000. A sefa kuma sai mu ce jaka 4 kenan. To ga wanda yake so ya koyi hai'a, to wannan zai yi magana. Group ne wanda aka buɗe, akwai Telegram, akwai kuma WhatsApp. So wannan kenan. Sannan sanarwa ta biyu shine har yanzu ga wanda suke da buƙatar sabulu da muka ta yi bayani kwanaki, za a iya samu insha Allah, mun mai da shi, za a iya samun shi ma a koyaushe, kuma ko guda nawa ne mutum yake so. Kasancewar akwai wanda ma suka nemi su sara, ba matsala insha Allah, duk za a iya samu ko guda nawa ne insha Allah. Wanda sabulu ne wanda yake zuwa tare da hayaƙi. Shi sabulun ya fi karkata ɓangaren jalabi, duk da cewa akwai dafa'in tare da shi. Sannan kuma akwai hayaƙi wanda hayaƙin ya fi karkata ɓangaren dafa'i. To shi yasa muka haɗa su suke tafiya tare, jalabi da kuma dafa'i, ɓangaren mayu, baki, ido, jinnu da sauransu insha Allah, akan farashi mafi sauƙi, ₦5,000, ₦5,000. Idan kwa sari za ka yi, to sai mun haɗu a private insha Allah. So wannan kenan. Sannan sanarwa ta uku, wanda kuma za mu ci gaba da karatu bayan shi, shine akwai magani da muka haɗa na ɓangaren sanyi, sanyi na infection, sanyi, sanyin mara da dai sauransu, ɓangaren maza da mata duka insha Allahu rabbi. Shi ma ga mai buƙata zai iya mana magana ta private, ga lambar WhatsApp ɗinmu, sai ka mana magana insha Allah. So za mu shiga cikin bayani kamar yadda muka yi magana kenan. So Daga wannan wata da muke ciki na March 21, rana ta shiga cikin burjin Himlu, wanda kuma kamar yadda na yi bayani ne a farko, malaman falaki suna ɗaukan sa cikin sabon shekara, sabida shi rana ya riga da ya je ya zagaye duka burjai da muke da su guda 12, kuma ya fita a cikin burji na ƙarshe, wato burjin Hutu. Yanzu ya shiga cikin burjin, me yake da suna, Himlu. So za mu yi bayani ne a taƙaice akan rayuwa gabaki ɗaya, wanda wani karatun za a iya ce duk wata akwai burjai, kamar Himlin akan kansa ya rayuwarsa za ta kasance, Sauro ya rayuwar zai kasance, har zuwa Hutu. To amma ba za mu ɗauka ba saboda zai tsayi, amma za mu yi karatu ne jimlatan gabaki ɗaya akan wasu abubuwa da ya kamata a kiyaye a cikin wannan lokacin. Wannan a cikin wannan lokacin, wannan watan da muke ciki, daga yanzu March ɗin, tun daga March 21 kenan har 21 kenan na watan Bature nake magana, har zuwa April 21, so ko in ce 20, har zuwa wannan lokacin wasu abubuwan za su faru, wasu kuma za su iya su kasance a cikin shekarar ne ma za su faru gabaki ɗaya. So wannan mun yi shi ne a dunƙule, insha Allahu rabbi Allah ina fatan za a fahimta. So wannan shine a rana yana cikin burjin Himlu, kuma ya kasance wannan shekara ta faɗa ne a ranar Asabar. To ya yanayin abubuwa za su kasance? Da farko shine za mu samu sauye-sauye na dokoki ko kuma na shuwagabanni a doron ƙasa. Abin da nake nufi a nan shine gwamnatin ƙasashe na kowane ƙasa za su iya su dinga fitar da wasu irin dokoki wanda al'umma za su iya su yi wa kallon wannan dokokin wani abu ne mai tsauri, ko kuma a'a, ya yi nauyi da yawa a wannan lokacin. So wannan kenan. Sannan kuma mutane sai an yi ƙoƙari an kai zuciya nesa, domin a wannan lokacin abu kaɗan ne za a yi wa mutum ka ji ya yi sauri ya hasala, musamman ma masu burjin Himlu. To dole ne sai kun yi ƙoƙari kun kai zuciyarku nesa, domin abu kaɗan za a yi muku za ka ga kawai zuciya ya ɓaci. In kuma har ka ce za ka yanke hukunci a irin wannan lokacin, to za a yi babu daɗi. Misali, tsakanin miji da mata, idan har akwai wani saɓani, to ka yi ƙoƙari ka ma bar gurin, ka iya dawowa daga baya idan zuciyanka ya huce. Amma in ka ce a lokacin za ka yanke hukunci, babu mamaki ma za a rabu, sabida zuciyar kowa a wannan lokacin a kusa yake. So dole sai mun kiyaye wannan domin gujewa ire-iren wannan matsalar. Sannan hukumomi su ma za su ɗan takura, jami'an tsaro kenan, su ma za su ɗan takura, kuma za a iya samun sauye-sauye a cikin jami'an tsaro. Imma a ce an sauke wane ko kuma an ɗora wane, an yi kaza, an yi kaza tsakanin misali kamar sojoji haka, ko kuma wasu hukumomi dai haka wanda suke da alaƙa da tsaro. To akwai yiwuwar za a iya sauke wasu, za a iya ɗora wasu a irin waɗannan lokutan. To kuma sai sun ƙara dagewa, sabida a wannan lokacin za a iya samun matsin lamba akan abin da ya shafi tsaro. Za a iya samun matsin lamba, a dinga yin barazana na kawo hari. To kuma idan ba su bi a hankali ba, wannan tashin hankalin sai sun haɗa da dabara, ba iya ƙarfi za su yi amfani da shi ba domin samun nasara. So wannan kenan abin da ake guje wa jami'an tsaro kenan, ya kamata su sa lura sosai da sosai. Haka zalika a yanayi da aka shiga yana tabbatar mana da cewa wannan lokacin sai an ƙara kula da lafiyar jiki. Babu daɗewa za ka fara jin ana maganar zazzaɓi. So gaskiya ga wanda suka san inda suke ana fama da matsalar cizon sauro ko kuma wasu abubuwa makamantan haka, to gaskiya a ƙara kula da lafiyar jiki, domin da yawa Za a fara rashin lafiya, musamman wasu za su dinga fama da ciwon kai. Kai mai burjin Himlu, wannan lokacin ka daina aiki tuƙuru a cikin rana, domin ba za ka samu kanka ba, sabida ai ranar yana saman kanka. So yana da kyau a dinga samun inuwa ana zama, in ba haka ba ka dinga fama da ciwon kai kenan a wannan lokacin. Sannan kuma a guji yin tafiya a ranar da bata dace ba. A guji yin tafiya a ranar da bata dace ba, domin Allah ya kiyaye, Allah ya sawwaƙe, za a iya samun haɗarurruka a hanya, accident kenan ba, to kuma wanda zai iya dinga ɗaukar rayukan mutane. To gaskiya in za ka yi tafiya, ka yi addu'a, ka tabbatar ka yi addu'a sosai, Allah ya kiyaye da sauransu, domin irin yanayi da muke ciki, musamman a wannan lokacin, wannan watan nake magana kenan. So wannan kenan. Sai kuma daga cikin abubuwan da yake ƙara, ya zan ce, addabar mutane shine, yanzu an sha min wannan tambayar, shine man fetur. Wanda mu zan kawo misali kamar mu a nan Najeriya, tun yana wasu gurare 800 da wani abu kowane lita, kawai aka zo aka ji har ya tafi 1,200. Jiya ma ina samun labari an ƙara ₦70 a kai. So ake ganin ko ana ƙoƙarin ne a rufe shi ya kai 1,500. Man fetur zai sauko, zai sauko, amma idan muka tsaya muka duba, duk da cewa ba harkan nake yi ba, amma yanayi ya nuna cewa tunda haɗuwa ce ta Zuhal da kuma Marika, to ba iya fetur ba, duk wani ma'adanai na ƙasa yanzu farashinsa ya tashi. Duk da cewa gaskiya ban ma duba ya abin yake ba, amma saboda yanayin ilimi wannan haka yake. Misali irin su gwal, irin su waye waye wanda ake samowa daga ƙasa, farashinsu ya tashi. So wannan sauƙin da za a zo a samu shine daga lokacin da aka shiga irin April zuwa May. A cikin April zuwa May, insha Allahu Rabbi, zai sauko ma ƙasa da ₦1,000, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta ɓangaren man fetur kenan da kuma ma'adanan ƙasa. Amma a yanzu zai dinga sai a hankali. Kuma akwai yiwuwar kayan abinci ba wani tsada za su yi na can can ba, amma su ma za su ɗan ƙara farashi gaskiya. Farashin su zai ɗan tashi, amma na ɗan wani lokaci ne. Su kuma idan ba a yi sa'a ba, zai iya ya wuce April ɗin ma kafin ya sauko. So sai dai mu dage da addu'a. Irin su musamman kayan abinci, irin kayan hatsi kenan ko, wannan kenan. Sannan kuma idan muka duba yanayi na damuna, wannan kafin damuna, a wannan lokacin za a yi zafi, ko in ce wannan ɗan lokacin da muke ciki yanzu, wannan na March ɗin nan, to gaskiya zafi zai takura sosai, ma'ana zafi zai yi yawa, za a yi zafi sosai. So sai a kula. To yanayin zafin da sauransu zai ƙara triggering ɗin ma wannan, me yake da suna, zazzaɓin. Za a yi fama dai da rashin lafiya gaskiya. Allah dai ya kiyaye, amma wannan haka yake. So wannan kenan. So bayan wannan muka duba damuna kuma wannan shekarar, insha Allah za a iya samun ruwa, kuma sai dai matsalar ruwan zai dinga zuwa ne da iska. So ka ga idan saman ɗakin ka ka san cewa ga yanda yake, to tun yanzu gaskiya ka fara neman yanda za ka yi. Ka fara sanin yanda za ka yi da rufin saman kan kwanonka, ka gyara kafin damunan ta sauko, domin za ta zo da iska. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Sannan manoma, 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 ku gyara gonakinku da kyau, ku gyara gonakinku da kyau. Kuma bayan haka akwai abubuwa, fa'idoji da malamai suke badawa. In Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu aron lokaci, a lokacin in muna raye, insha Allah za mu ba da wanda za a iya a yi kafin shuka da sauransu, domin akwai barazanan samun mene ne, ƙwari daga ƙasa da za su dinga ɓata shuka. Allah ya kiyaye. To wannan su ma abin da ake duba kenan, sabida ai an shiga cikin Zuhal ne, to kuma Zuhal ai abubuwan ƙasa take ɗauka. Wannan shine yana da illa ga manoma, sai sun kula sosai.
Kuma su gyara amfanin gonansu. Ruwan sama, wasu sassan gurare a duniya kuma a ƙasa akwai gurare kusurwoyin da za su iya samun ƙarancin ruwan saman nan ma akwai su. So a taƙaice dai abin da dai muke ƙoƙarin nunawa shine idan mutum yana da hali ya yi ƙoƙari ya tanadi kayan abinci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Kada a ji na ce kayan abinci zai tashi a yi tunanin wani zai tashi irin na kwanakin baya ne. A'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba, amma dai zai ɗan tashi saɓanin yadda muka san shi a yanzu da sauransu. Sannan daga ƙarshe akwai matsala da ake fuskanta ta yaƙi tsakanin America, Israel da kuma ƙasan Musulunci, wato Iran. To shi ma an ta min tambaya a kai. To yaƙin zai ɗan ci gaba kuma za a ɗan samu tsaiko ne na wani ɗan lokaci gaskiya. Ba abu ba ne ba wanda za a ce zai tsaya a yanzu. To amma ba ana kallon sa akan kamar yadda wasu suke ɗaukan shi akan cewa zai zama yaƙin duniya na uku ba ne da sauransu. Yaƙi ne wanda ba wanda za a ce za a yi shi a yanzu dai, baya nuna cewa wai za a yi gaba da gaba a wannan yaƙi. A'a, ba haka tsarin yake ba. Kowa dai zai dinga nuna ƙarfin ikonsa na makaman da ya mallaka. American ta tura, Iran ta tura, wanda muke fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora Iran a kansu alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. So wayannan su ne bayanan da a taƙaice za mu tsaya a nan. To amma akwai idan ga akwai wani abu da wani yake so ya sani wanda ba mu yi bayaninsa ba, to za a iya rubuta mana a comment section. In ya so a bidiyo na biyu sai mu duba mu ga me ya dace a tattauna a kai ɗin, insha Allahu rabbi. Kar a manta akan bayanan da muka yi na sanarwa wanda muka yi magana na farko shine a karatunmu na falaki hai'a za mu ci gaba kuma za mu fara daga farko. Ga wanda yake so ya shiga, ₦10,000 ne yin rajista. Sannan kuma in sefa ne mutum jaka 4 zai tura, wannan kenan. Sannan akwai wannan sabulu wanda na faɗa na ce wanda ma yake so a matsayin sari da sauransu zai iya magana ko kuma ɗaɗɗaya, ga kuma farashinsa, ga kuma maganin sanyi na maza ne ko na mata, duka akwai su insha Allahu rabbi. Ga lambar mu na WhatsApp, ga mai buƙata zai iya mana magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.